Mafi wahalan wurare ga 'yan ƙadariya. Mun san masu aƙidan ƙadariya ba, masu ganin cewa bawa shi yake da iko akan ayyukansa ba Allah ba. To masu wannan aƙidan, wannan ayan daidai nan wajen yana cikin abin da ya fi wahala gare su, domin ga yanan Allah subhanahu wataala ƙarara ya faɗi idan ya so rashin shiriyan mutum ba wanda zai iya ya hana, wato ba wanda zai iya shiryar da shi ko bayan da za a yi, wato Allah ya riga ya rubuta su akan fatattu. Irada a nan wajen abin da ake nufi kaddarawa, wato wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara mashi ba zai zama shiryayye ba, ba yanda za ka yi da shi. Ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Waɗannan su ne mutanen da Allah subhanahu wataala bai so ya tsarkake zuciyansu, wato bai kaddara musu su sami tsarkin zuciya ba. Nan shi ma yana nuni da muhimmin matsala, wato na farko dai imani ma'allul qalb, imani abu ne wanda yake a cikin zuciya yake. Shi yasa waɗancan aka ce minal ladina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. A zuciya imani yake. Shi yasa abin da yake warware imani ma mafi yawan shi a zuciya yake. Sauran duk abin da za ka gani ba a zuciyan ba, to alamu ne na abin zuciya ɗin, alamu ne na abin zuciya ɗin. Don haka malamai suke tsanantawa akan gaggawan jefa wa mutum kalman kafir ba tare da an tabbatar. Akwai bambanci tsakanin a ce abu kaza kafirci ne da kuma wane da ya aikata kafiri ne. Abubuwa biyu ne daban-daban. Malamai za ga suna yawan cewa abu kaza kafirci ne, abu kaza kafirci ne, abu kaza kafirci ne, amma wane da ya aikata musulmi ne. Ko faɗin kaza kafirci ne, amma wane da ya faɗa musulmi ne. Saboda suna bambanta hukunci am da hukunci kuma alal mu'ayyan, da idan za a yi tanzilin wannan hukuncin akan wani mutum mu'ayyan saboda wani abu zai hana tabbata sifan kafircin a kansa, watan abin a asalinsa kafirci ne, amma wannan da ya aikata bai nufi wannan ma'anan na kafirci ba. Don haka shi ko da yake ya aikata wancan abin, amma shi bai kafirta din ba, saboda kafirci abu ne wanda yake a zuciya. Da haka ana ƙoƙari a yi fasin zuciyar mutum a tabbatar shin abin nan da ya aikata ko ya faɗa daga zuciyan shi yake itikadin wannan ma'anan na kafirci ko ba daga zuciyarsa ba. Idan ba daga zuciyarsa yake itikadi ba, shikenan duk da ya aikata ko ya faɗa ba zai zama kafiri ba. Sannan kuma yana nuni da muhimmancin tsarkake zuciya, muhimmancin tsarkake zuciya, wato muhimmancin shagala da zuciya, domin tsarkin zuciya shi yake tabbatar da imani kuma yake tabbatar.